Ana tare kuma ba wai siga ba ce ta wulaƙantarwa. Muna fatan za a fahimce mu. Dan jawabin da zan yi kenan.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda shi Mr. Chairman ya yi bayanai a suka gabata, wannan taro da muka yi dai kusan mun kira wannan zama ne domin a ƙara sanin juna, a ƙara ƙulla wata alaƙa mai ƙarfi bayan wacce ake yi a yanar gizo, a kuma ƙara sanin juna. Kuma zan ƙara kamar abin da ya faɗa, wannan ɗan abu da aka samu za a bayar, za a yi shi ne a madadin ita wannan ƙungiya, wanda shi shugaba da kansa ya ga cewa ya kamata a taru a yi wannan abu. To za a yi ne ba don kowa wai a'a ka kasa ko kuma ba za ka iya ba. An yi ne kawai da a ƙara ƙarfafa gwiwa, a ƙara kuma tabbatar da cewa tare ana nan tare har abada. Ko ba haka ba ne? Wannan abu da za a bayar a waɗanda suke nan insha Allah, kamar yadda muka ce, tunda an yi gayyata, an sanar kuma an kira wasu waɗanda suke nan, insha Allah da su za mu fara amfani a raba muwa. Waɗanda kuma ba sa nan, insha Allah za mu duba yiwuwar me ya kamata a yi. Wannan shine kaɗan daga cikin.